Bismillahir Rahmanir Rahim. Tarihin Annabi Adam alaihi salam kashi na biyu. Halittar Nana Hawwa'u, tsira da amincin Allah su tabbata a gare ta. To a lokacin da Annabi Adam alaihi salam ya ƙare wannan kuɗuba, sai ya sauko daga kan wannan mumbari, ya zauna a tsakanin mala'iku. Sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya jefa masa bacci domin ya zama hutu a gare shi. Sai nan da nan bacci ya ɗauke shi. Yana cikin wannan baccin sai ya mafarki da Nana Hawwa'u tun kafin a halicce ta. A lokacin da ya ganta sai ya yi mamaki matuƙa. Wannan gani da ya yi mata sai ta sa ya karkata zuwa gare ta. Sannan sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya halicci Nana Hawwa'u daga jikin Annabi Adam alaihi salam, a bisa kamanni da sura irin tasa, da kuma kyau irin na misalin mata 1000 na matan gidan aljanna. An ce Nana Hawwa'u ita ce mafi kyan mataye daga 'ya'yanta da jikokinta har zuwa ranar alƙiyama. Domin tana da kitso sirara a kanta har zane 300, sannan kuma tsawonsu ɗaya da Annabi Adam alaihi salam, misalin zira'i 60. Sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya tufatar da ita kayan ado irin na gidan aljanna. Ta fito tana haske da ƙyalƙyali. To a lokacin da Annabi Adam alaihi salam ya farka daga wannan baccin, sai kawai ya ganta a zaune a gefensa. Sai wannan abu ya bashi mamaki matuƙa. To tun daga nan sai aka jefa masa sha'awarta, sai ya yi nufin ya kusance ta, sai ya ji an ce, kada ka kusance ta har sai ka ba da sadaki. Sai ya ce, menene sadakinta? Sai aka ce masa, sadakinta shine salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi Adam alaihi salam ya ce, wane ne kuma Muhammad? Sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce, ai Muhammad ɗaya ne daga cikin zuciyarka, kuma shine na ƙarshen annabawa, sannan ba dan shi ba, da ban halicci komai ba. Sai Annabi Adam alaihi salam ya yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a maimakon sadakin Nana Hawwa'u. Sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ɗaura auren Annabi Adam alaihi salam da Nana Hawwa'u a matsayin shine waliyinta, su kuma mala'iku makusanta su ne shaidu. Sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sanya mana irin wannan auren shine sunnar zuri'ar Annabi Adam alaihi salam har izuwa ranar alƙiyama. To a lokacin da aka gama ɗaura wannan aure, sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya umarci mala'ika Ridwanu mai tsaron gidan aljanna da ya ƙawata gidan aljanna, sannan kuma ya shirya 'yan matan cikinta. Sannan shi kuma Annabi Adam alaihi salam aka kawo masa wani doki mai ƙyalli domin ya hau. Sannan ita ma Nana Hawwa'u aka kawo mata wata taguwa rufaffiya, sai aka ɗora ta a kai. Sai mala'iku suka rako ango da amarya zuwa gidan aljanna. An ce mala'ika Jibrilu alaihi salam shine ya kama linzamin dokin Annabi Adam alaihi salam suna tafiya. Sannan kuma sauran mala'iku suna biye da su a hannun dama. Sannan mala'ika Israfilu yana hagunsa, suna kewaye da shi. Haka nan suka tafi. An ce duk sama da ƙasa ta ɗau ƙamshi. Sannan an ce da zarar Annabi Adam alaihi salam ya isa gurin mala'iku, sai ya yi musu sallama. An ce a lokacin da suka iso ƙofar gidan aljanna, sai suka tsaya kamar gwargwadon sa'a ɗaya. Sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi wahayi ga Annabi Adam alaihi salam da cewa, wannan aljanna ta ce, gidan karamci ce, ku shige ta ku ci duk irin abubuwan da kuke buƙata, amma kada ku kusanci wannan itaciya. Cin wannan itaciya zai zama laifi a gare ku. Sannan mala'iku suka zama masu shaida akan wannan magana. Sannan sai aka shigar da su cikin gidan aljanna, aka nuna musu duk irin kayan da ke cikinta. Sannan aka nuna musu gidajen annabawa baki ɗayansu. An ce ita dai aljanna babu irin abin da babu a cikinta. Duk irin abin da mutum yake buƙata akwai shi. Haka Annabi Adam alaihi salam da Nana Hawwa'u suka ci gaba da zama a cikin gidan aljanna. An ce bayan waɗannan mala'iku sun raka Annabi Adam alaihi salam da amaryarsa Nana Hawwa'u cikin gidan aljanna a matsayin ango da amarya, an yi musu masauki a ciki. Sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce da su, ya Adam, ka zauna da kai da matarka a cikin gidan aljanna, ku ci daga duk abin da ranku yake buƙata a wadace, amma kada ku kusanci wannan itaciya. In har kuka kusance ta, kwa kasance daga cikin azzalumai. An ce farkon abin da Annabi Adam alaihi salam ya fara ci a gidan aljanna shine inibi, saboda a lokacin da aka fara zaunar da su akan gadonsu na angwanci, sai aka kawo musu inibi ɗauri biyu domin kowannensu ya ɗauki ɗaya. To haka Annabi Adam alaihi salam da Nana Hawwa'u suka Zauna a cikin gidan aljanna suna ci suna sha daga kowane irin abin da ransu yake buƙata. An ce idan Annabi Adam alaihi salam yana buƙatar Nana Hawwa'u, sai su shiga cikin wata shema ta lu'u-lu'u da zabardaji. Korar shaiɗan daga gidan aljanna. A lokacin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi wa mala'iku umarnin da su yi sujjada, an ce ma'anar sujjada a nan shine gaisuwa ta girmamawa ga Annabi Adam alaihi salam. Sai dukansu suka faɗi suka yi sujjada gare shi. Sai Iblis shine ya ƙi yin wannan sujjadar, ma'ana ya yi girman kai. Sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kore shi daga gidan aljanna zuwa bayan ƙasa, ya kuma la'ance shi. An ce wannan la'antar tana nan har zuwa ranar alƙiyama, ba shi ba rahamar Ubangiji Subhanahu wata'ala, saboda wannan ƙiyayya da ya nuna ga Annabi Adam alaihi salam. Sannan kuma sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce da Annabi Adam, "Ya Adam, ku zauna kai da matarka a cikin gidan aljanna ku ci daga dukkan abin da kuke buƙata, amma kada ku kusanci wannan itaciya." An ce wannan itaciyar ita ce alkama, idan har kuka ci daga gare ta, kwa zama daga cikin azzalumai. To haka Annabi Adam alaihi salam ya ɗauki wannan alƙawari, ba ma sa kusantar inda take ballantana har su kai ga cinta. An ce a lokacin da shaiɗan la'ananne ya ji labarin cewa Ubangiji ya hana Annabi Adam alaihi salam da Nana Hawwa'u cin wannan itaciya, sai ya ƙudurce cewa shi kuwa sai ya sa sun saɓa wannan umarnin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi musu. Wato sai ya sa sun ci wannan itaciya, domin ya san cewa shi ma idan ya ci wannan itaciyar Ubangiji zai saukar da shi daga gidan aljanna. Don haka sai shaiɗan ya shirya ya shiga cikin gidan aljanna, ya tafi yana mai kiɗa da ganga, yana ta rera waƙoƙi, yana cewa, ai Ubangijinku bai hana ku cin wannan itaciya ba, sai don kada ku zama mala'iku, ko don kada ku zama masu dawwama a cikinta. To a lokacin da shaiɗan yake wannan waƙoƙi, sai Nana Hawwa'u ta ji ƙarar wannan kiɗa, sai ta ce wa Annabi Adam alaihi salam, "Saurara ka ji wani irin kiɗa da waƙa da ake yi." Sai suka saurara, suka ji shaiɗan yana ci gaba da wannan waƙar tasa. Sai Nana Hawwa'u ta ce masa, "Zo mu je mu gani, domin wannan waƙoƙi suna da daɗi." Sai Annabi Adam alaihi salam ya ce mata a'a. Sai Nana Hawwa'u ta dame shi akan sai sun je, tana mai ce masa, ai ba wani abu za mu yi a gurinsa ba, ganin shi kawai za mu yi. Sai ya ce mata, ai wannan ba wani ba ne illa shaiɗan la'ananne. Sai Nana Hawwa'u ta damu Annabi Adam alaihi salam da magiya akan ya zo su je su gan shi kawai. Haka dai ta yi ta damunsa, har sai da shi shaiɗan ɗin ya matso kusa da su. To da ya ga ya fara cin nasara akan Nana Hawwa'u, sai ya ƙarasa inda suke, yana mai yi musu wasuwasi a zukatansu, ya bayyana musu abin da yake ɓoye daga gare su na tsaraicinsu. Bayan ya ga ya fara samun wannan nasara, sai ya ƙara matsawa kusa da su yana ta rera wannan waƙoƙi. To da ya ga haka sai ya fara yi musu rantsuwa yana mai ce musu shi mai yi musu nasiha ne. To an ce wannan rantsuwa da ya yi musu sai ta sa ya ruɗe su. Sai Nana Hawwa'u ta fara ɗanɗanar wannan itaciya. Da ta ji daɗi sai ta ce wa Annabi Adam alaihi salam, "Kai ma ka ci tunda har gashi ya rantse mana shi mai nasiha ne a gare mu." Annabi Adam alaihi salam ya ƙi cin wannan itaciya. Nan ma sai ta takura masa sai da ta sa shi ya ci wannan itaciya. Cin wannan itaciya da suka yi, sai nan take tufafin jikinsu ya cire. Sai kowanne daga cikinsu ya dinga jin kunyar ɗan uwansa. Don haka sai suka samu ganyen bishiya suka rufe al'aurarsu. Dalilin kuwa da yasa suka ga tufafinsu ya cire saboda saɓa wa umarnin Ubangiji Subhanahu wata'ala da suka yi. Sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kira su yana mai ce musu, shin ban gaya muku cewar kada ku ci wannan itaciya ba? Shine shaiɗan ya zo ya ce da ku ku ci? Bayan na ce da ku shi shaiɗan maƙiyi ne gare ku? Jin haka sai suka nemi gafarar Ubangiji Subhanahu wata'ala suna cewa, ya Ubangijinmu, mu mun zalunci kanmu idan har baka yi mana gafara ba. Ka ji ƙanmu, lallai za mu kasance daga cikin tubabbu. Saukar Annabi Adam alaihi salam da Nana Hawwa'u daga gidan aljanna. To bayan wannan saɓa umarni na Ubangiji Subhanahu wata'ala da suka yi, sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce da su, ku sauka ƙasa, ma'ana shi Annabi Adam alaihi salam da matarsa Nana Hawwa'u da shi shaiɗan ɗin da macijiya da ɗawisu, yana mai cewa sashin ku maƙiya ne ga sashi, ku masu tabbata a ƙasa ne har ranar tashin alƙiyama. To sai suka sauka ƙasa. An ce sai Annabi Adam alaihi salam ya sauka a ƙasar Hindu. A wata faɗar aka ce akan wani dutse mai suna Nudu a ƙasar Hindu. Ita kuma Nana Hawwa'u ta nufi Jidda cikin Hijaz.
Makka kenan a yanzu. Sannan kuma shi shaiɗan ya nufi Abula, shi ma wani gari ne na Iraki, a yanzu ita ce Basra. Ita kuma wannan macijiya ta nufi Asbahan. Shi kuma ɗawisu ya nufi Babila. Haka Annabi Adam alaihi salam da Nana Hawwa'u suka yi ta yawo a duniya, kowanne daga cikinsu yana neman ɗan uwansa. Haka suka yi ta yawo shekara da shekaru har tsawon wani lokaci. To wata rana sai ga Annabi Adam alaihi salam a ƙasar Hijaz, Makka, har ya isa Muzdalifa. Sai ya ƙarasa dutsen Arfat. Sai Nana Hawwa'u ta hange shi, amma sai ta nuna irin al'adar nan tasu ta mata. Bayan fa ta gan shi, amma shi bai ganta ba, sai ta yi kamar bata gansa ba. Al'adar mata a nan shine suna son abu amma za su nuna ai ba sa so. Don haka Nana Hawwa'u sai ta nuna bata ma san ko ina yake ba. Sai shi kuma daga can ya hange ta, sai ya taho cikin sauri yana mai farin ciki da ganinta. Yana zuwa kusa da ita sai ta dube shi ta ce, dama kana nan? Sai ta ci gaba da tafiya tana mai nuna masa wai ai ita ba shi take nema ba. Sai shi kuma ya kirawo ta, sai ta tsaya, sai ya fara bayyana mata duk yadda aka yi tun rabuwarsu. Ita ma ta bashi nata labarin. Haka suka ci gaba da zama a ban ƙasa har suka fara samun zuri'a, suka haifi 'ya'ya da yawa maza da mata. Daga cikin waɗannan mazan akwai Habila da Ƙabila. Daga cikin matan kuwa akwai Ikilima da Layuza. To sai waɗannan 'ya'yan nasu suka girma har suka isa aure. Sai Ubangiji ya umarci Annabi Adam alaihi salam da ya haɗa su aure. To dama daga cikinsu kowanne yana da sakonsa, wacce aka haife su a lokaci ɗaya. An ce tsakaninsu shekara biyu ne, ma'ana shi Ƙabila wacce aka haife su tare ita ce Ikilima, shi kuma Habila wacce aka haife su tare ita ce Layuza. To sai Annabi Adam alaihi salam ya ɗauko Ƙabila ya haɗa su aure da ‘'yar uwar Habila wato Layuza, shi ma kuma Habila sai aka haɗa shi da ‘'yar uwar Ƙabila wato Ikilima. Wannan haɗi da mahaifinsa Annabi Adam alaihi salam ya yi sai ta sa Habila bai ji daɗi ba, saboda ita ‘'yar uwarsa ta haihuwa wato Ikilima ta fi Layuza kyau. Don haka sai wannan abu bai yi musu daɗi ba. Sai Ƙabila ya ce sai ya kashe Habila idan har ba a canja an ba shi ‘'yar uwarsa ba. Har ya ƙara da cewa ai ni ne na fi cancanta ga ‘'yar uwata. Sai Annabi Adam alaihi salam ya ce masa ai bata halatta a gare ka ba, domin Ubangiji subhanahu wata'ala bai yi umarnin da a yi hakan ba. To an ce duk da haka sai Ƙabila ya ƙi yarda. To sai mahaifinsa Annabi Adam alaihi salam ya ce da su, to ku nemi kusanci ga Ubangiji, duk wanda Ubangiji ya karɓi kusancin shi, to shine zai auri Ikilima. To an ce dama su yadda suke yin wannan neman kusancin shine sai su ajiye wani abu a wani fili. Idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yarda da wannan abin neman kusancin, to sai wuta ta sauko daga sama ta cinye wannan abin. Idan kuma bai yarda da wannan abu ba, to wuta ba za ta ci wannan abin ba. Don haka sai kowanne daga cikinsu ya ajiye abin da yake sana'a da shi. Dama shi Ƙabila manomi ne, sai ya tafi ya ɗebo kayan amfanin gona marasa kyau ya ajiye. Shi kuma Habila makiyayi ne, sai ya yanka ƙaton rago ya kai ya ajiye domin neman wannan kusanci. Sai suka tafi suka bar shi. Da suka dawo, sai suka tarar wuta ta sauko ta cinye ragon Habila, ta bar kayan Ƙabila. Duk da haka sai ya ƙi amincewa, ya ce lallai shi sai ya kashe Habila. Sai Habila ya ce, ni ba zan nemi in kashe ka ba, ko da kai ka yi nufin ka kashe ni. To bayan wani lokaci sai Annabi Adam alaihi salam ya yi nufin ziyarar ɗakin Ubangiji subhanahu wata'ala. Sai ya kira Ƙabila ya ce masa, na hore ka akan ka kiyaye amanar Ubangiji. To amma ina, sai ya ƙi yarda da wannan gargaɗi da mahaifinsa Annabi Adam alaihi salam ya yi masa. Sai da ya bari ya tafi, sai Ƙabila ya rasa yadda zai yi, ya kashe ɗan uwansa Habila. An ce a wannan lokacin sai shaiɗan la'ananne ya sauko a bisa surar wasu tsuntsaye su biyu. Can ɗaya tsuntsun ya ɗauko wani ƙaton dutse ya buga wa ɗayan a kai, sai nan take wannan tsuntsun ya mutu. To dama shaiɗan la'ananne ya yi haka ne domin ya nuna wa Ƙabila yadda ake kashe mutum. Domin shi a wannan lokacin bai san yadda zai yi ya kashe ɗan uwansa Habila ba. Yana ganin haka sai ya fahimci yadda ake kashewa. Don haka sai ya bari Habila yana bacci, sai ya ɗauko wani dutse ya buga masa a kai, nan take sai kuwa Habila ya mutu. An ce wannan shine farkon kashe rai a bayan ƙasa. An ce a wannan lokacin Habila yana da shekara 20 da haihuwa. To bayan ya kashe shi sai ya rasa yadda zai yi da shi, domin yana gudun idan ya tafi ya bar shi tsuntsaye za su cinye shi.
Don haka sai ya ɗauke shi ya dinga yawo da shi, su kuma tsuntsayen na biye da shi, domin su ga inda zai ajiye shi su samu abinci. Haka ya dinga zagaye har wani lokaci. An ce sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya turo wasu mala'iku guda biyu a siffar hankaki, sai suka zo gaban Ƙabila suna faɗa, sai ɗaya daga cikinsu ya kashe ɗaya, sai ya haƙa rami ya ɗauko wanda ya kashe ɗin, ya saka shi a ciki ya maida ƙasa ya binne, sannan ya tashi sama ya yi tafiyarsa. To ganin wannan abu da wannan hankaka ya aikata, sai shi ma ya haƙa rami ya jefa ɗan uwansa Habila ciki, ya yi tafiyarsa. Dama an yi haka ne domin a nuna masa yadda zai yi. Sai ya tafi yana mai nadamar wannan kashe ɗan uwansa da ya yi ɗin. Wafatin Annabi Adam alaihi salam. Kamar yadda ma'abota sanin ilimin tarihi suka ce, Annabi Adam alaihi salam ya kama rashin lafiya a ƙarshen rayuwarsa, sai ya kira ɗansa mai suna Shisu, ya rubuta masa wasiya ya kuma umarce shi da ya ɓoye ta, domin kada ‘'ya'yan Ƙabila su gani, domin Ƙabila shi ne ya kashe Habila yana mai yi masa hassada don Ubangiji ya yi umarnin da ya auri ‘'yar uwarsa. Sai Shisu ya ji tsoron kada ‘'ya'yan waɗannan su san abin da ya faru. Sai Shisu ya ɓoye wannan wasiya domin kada gaba da ƙiyayya ta afku tsakanin ‘'ya'yayensu. Bayan gama wannan wasiya sai Annabi Adam alaihi salam ya yi wafati, sai mala'iku suka haɗu, aka yi masa wanka, aka yi masa sutura, sannan aka kawo wani turare daga gidan aljanna aka barbaɗa masa. Sai ɗansa Shisu ya ce wa mala'ika Jibrilu alaihi salam, yi wa Adam sallah. Sai mala'ika Jibrilu ya ce masa, kai za ka zo ka yi sallah ga mahaifinka. Sai Shisu ya zo ya yi masa sallah. Sannan aka tafi da shi aka binne shi a Makka. A wata faɗar kuma aka ce a kogon Abil Qubaisi. A wata faɗar kuma aka ce ai Annabi Adam alaihi salam ya rasu ne a wani dutse da ake kira Nudu a ƙasar Hindu. A wata faɗar kuma aka ce ya rasu ne a can, sai aka saka shi a cikin akwati aka tafi da shi a jirgin ruwa. Aka kai shi Baitul Maqdis aka binne shi a can. An ce Annabi Adam alaihi salam ya rasu ranar Juma'a. Ita kuma Nana Hawwa'u ta rayu bayan rasuwarsa shekara ɗaya, sannan ita ma aka binne ta a gurin da aka binne mijinta Annabi Adam alaihi salam. Allah shi ne masani. Alhamdulillah, a nan za mu dakata cikin kashi na biyu na daga cikin tarihin Annabi Adam wanda muka kammala. Sai ku tara a cikin shiri na gaba inda muke ɗauke da ƙissar Annabi Idris alaihi salam. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta Farin Jini Multimedia domin samun ilmantuwa tare da faɗakantuwa dangane da ƙissoshin annabawa 25.